Gane ta. Aljumla fi'iliya, addaru Ismiya.
Ismiya.
Mun gama jumla fi'iliya, za mu shiga jumla ismiya, wato jerin magana wadda ita tana nuna maka sunan abubuwa da kudurar da Allah yake so ka gane akai. Da wannan ne za mu gano wata fassara mu gyara ta kamar yadda larabcin Ƙur'ani ya gyara ta. Da ya ce addaru wasi'atun, to anan muna so mu fitar da fi'ili madi ko murari ko amri in akwai a ciki.
Babu.
Kar a samu fa ma Nura ka yadda?
Babu shi.
Eh, a'a, me?
Babu shi.
Kaga babu aiki. Akwai harfa da ke shigowa, su da sun shigo suna tabbatar maka duk fasarar da zaka yi a nan gurin karka kira mana aiki.
Alif da
Kamar inna, kamar anna, kamar alifun, duk inda suka shigo suna magana akan nuni akan wani abu. Da ya ce addaru, annaru yu'raduna alaiha, innan nasa, inna ta shigo ta kawo, annan nasa in ta yi anna ta shigo, duk inda ta zo tana maka maganar ita babu aiki. Idan ka ce ka nemi aiki guda ɗaya
wanda aka ce ka yi ko ka bari.
Ko ka yi ko ka bari ko ana yi, kuma ya zo da alif da lanjaye, ba na jin zai samu a Ƙur'ani.
Babu shi.
To ashe jimla ta suna me Allah yake so ya nuna mana? Sai muka ce wallaili, muka ce wa shamsi, wal qamari, wan nujum. To sai a ce Allah ya rantse da dare, Allah ya rantse da rana. To rantsuwa dai aiki ne.
Gwaranci ne.
Kuma ba aiki.
Babu ma larabcin a duniya wannan fassara ma Allah ma bai yi larabcin ba a duniya. Domin dole a samu yanzu nan bayanin baya mu lura fa ya ce akwai fa'ilun, fi'ilun wa fa'ilun, aiki da wanda ya aiki.
Ya rantse da sukuwar doki ma bare rana.
To tun da ya aiki kuma ga mai aikin, to mu ɗauki wa shamsi, ina wanda ya rantsuwar, ina rantsuwar da aka yi?
Duk babu.
Kaga babu ko ɗaya a gurin.
Shirme ne.
Kaga shirme ya shigo ciki.
Suna ne kawai.
Saboda wa shamsi akwai alif da lanjaye akan ashamsu ɗin. Kuma duk inda larabci yake, in dai aiki an yi ne ko za a yi ko ana yi, ba shigo da alif da lanjaye.
Ya alif da lan da dai suna ne.
Suna ne. Kenan ana so a nena a nuna maka kudura. Sai na ce alhaƙu, na fasara addaru wasi'a, sai ce addaru wasi'atun, sai na ce gidan nan mai faɗi ne. To na fi'ili a wajen?
Babu.
Labari nake baka akan gida kawai.
Ƙwarai kuwa.
Da ya ce wa shamsi ko wa sama'i, labari Allah yake so ya baka akan sama.
Kuma in yi faɗa sai ya faɗi wani abu a gaba.
Ka'ida ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba zai kawo kalmar nan daga wa shamsi ita kaɗai ya shiru ba, a sai ya haɗo da adabi ya ce wa duhaha.
Wa shamsi.
To kaga kamar wa duhaha ɗin ai akwai fi'ili ko ma Nura? To kaga babu da wanda zai zo gaba da na farkon duk babu fi'ili a ciki. Sai na ce aljawu mu'tadilun, duk inda alif da lanja yake suna ne kawai, babu daga kafa a cikin Qur'ani ko ba Qur'ani bane. Alif da lanja suna ne, babu aiki. In dai zaka fassara cewa wa shamsi Allah ya rantsuwa da rana, wa sama ya rantsuwa da sama, to larabcin nan kai ka kirkire shi.
Harkar turmi kenan.
Kai ka kirkire shi ma, babu ma larabcin a duniya. Kaga ce aljawu mu'tadilun, sai na ce sararin samaniya fa ya daidaita. Da daidaita da sararin samaniya duk ba aiki.
Da suna ne.
Algubaru sa'irun, ƙurar dai mai zubowa ce, da zubowa da kuma ƙurar duka ba aiki.
Duk ba aiki ba.
Ba ci aka yi ta zubo ba, da cewa aka yi ma aljawu ya atadilu ko i'ita dalal jawu, to kaga an samu aiki.
Akwai aiki.
Kuma za a gabatar da shi ne a farko ka ba a gaba ba.
Kafin jawu.
Kafin jawu din za a gabatar da shi. Sai na ce a shari'u muzdahimun, da na ga alif da lanjaye na san fassarar shari'u ko ban sani ba, to ba aiki ba ne.
Kawai suna ne.
Labari ake bani akan sunan wani abu. Da na ce a shari'u, wannan titin muzdahimun mai cinkoso ne, to cinkoso ne ba fi'ili a wurin. A shari'u ma ba fi'ili a wajen. Ta zama jimla. Ya za mu gane jimla ismiya cikin sauri kenan? Shigo da alif da lanjaye.
Alif wallahu.
To akwai wasu harfan kuma wanda ba mu yi su ba sai a gaba. A ɗariƙu bayyiƙa, hanyar nan mai kunci ce. Kaga babu wani abin da zai shafi aiki a wurin da naga duk labari ne. Alfa'aratu mukhtabi'a, bera fa yana boyewa, mai boyewa ne kai, ba ci aka yaktabi'u ba, shi din yake mukhtabi'a mai boyewa ne. Albasu bincike ba gane ba. Al'amsilatu sabiqatu, misalan da suka gabata, kullaha gaba ɗaya jumalun mufida ko jerin magana ne mai amfani. Abin da yasa ake kiransa mai amfani, kana ɗaukar kalma ɗaya, idan na ce wa sama'i ne shiru,
Ba ma'ana.
Duk fassarar duniya ba zan gane me kake nufi ba.
Ya zama press.
Sai ka kawo biyu, shi yasa duk ya kawo mana biyu, daga biyu zuwa sama. Sai ce wa kullu wahidatin, kowace ɗaya, min daga cikin murakkaba, an jero ta min ismaini, daga sunaye biyu, ba ismin wa fi'ilun ba ne, ba kuma fi'ilaini ba ne, duka sunaye ne. Da mai alif da lanjaye na farko da na biyun duka babu wanda yake aiki ne, ismaini ne. Awwaluhuma, na farkon su, mubtada, an ƙagi labarin, an ƙagi maganar da shi na farko.
Mubtada.
Kaga da zaran kana tafiya a cikin Qur'ani, Allah na baka labari, sai kaga ya katse ya kawo alif da lanjaye, kamar yadda muke misali da ana labari ana labari, sai aka katse aka ce annaru yuraduna alaiha. To an
Annaru wa'ada Allahu.
To kaga an katse kuma za a shiga sabon labari da kai, ba ce aka yi wannaru ba, ba ce haka ba. Sai ce wasani, na biyu, khabarun, labarin da yake baka kenan, kalmar ta biyu kana cire ta ba labari a magana. Wali anna, domin kulla jumlatin, kowace jumla daga cikin jumlolin nan, idan ka lura, min hadhil jumal, daga cikin wannan jumloli, mabadu'atun bi ismin, an fare ta da suna. Wace shaida ce yasa muke gane suna ne?
Alif da
Alif da lanjaye. Tusamma, ana kiranta jumla ismiya, jumla ta suna. Alƙa'idatu sani ashara, ƙa'ida ta 11: kulli jumlatin, kowace jumla, ta tarakkabu, takan jero, min mubtada, inda tushen zancewa, kabarin, tare da labari. Tusamma jumla fi'iliya, shi yasa ake kiranta jumla ta aiki.
Ismiya.
Ismiya, jumla ta aiki. Na'am, salamun.